Yau za mu ɗauki kalmar turmi. Da farko idan muka ɗauki turmi, za mu iya ganin cewa za a iya samun kalmar turmi wadda ke nuni ga abin da ake daka da shi ta hanyar yin amfani da taɓarya. Na biyu kuma akan sami turmi wanda ‘yan dambe ke amfani da wannan kalmar domin nuni ga yadda ‘yan dambe ko kuma ‘yan kokawa suka ƙwama. Idan suka yi ƙwamawa ta farko aka ja zare ba a samu nasara ba, to sai a ce turmi ɗaya ya kwaranye ba tare da kayi ko kuma kisa ba. Sannan sai a sake shiryawa a sake komawa a karo na biyu a ƙwama. Na uku kuma akan sami turmi wanda ke nuni ga haƙorin mutum, sukan kasance ne a ƙarshe can ciki ta yadda za a gan su sun fi faɗi da kuma ƙwari. Sannan na huɗu kuma akan samu turmi da ake iya nuni ga zani, idan cikakken zani ne ba a yanke ko an raba zuwa falle-falle ba, gaba ɗayansa wannan zanin ya zama turmi. Kenan atamfa sukutum ɗinta a matsayin turmi guda kenan. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wata sabuwar kalmar da ke ɗauke da ma'ana fiye da guda ɗaya. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.